Shin aikin ɗan sanda a shari'ar musulunci yana da muhalli ne? In kuma yana da muhalli, ya halatta mutum ya kai ƙara zuwa ga polis?
Aikin ɗan sanda a musulunci halal ne, kuma su kansu ma gwamnatin a wajen musulunci suka sami yadda ake aikin ɗan sanda, don akwai shurɗa a musulunci. An yi shurɗa, an yi askar tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, an yi 'yan sanda, an yi sojoji, kuma an yi immigration, an yi custom. Duka duka musulunci ya ambata su, hadisai sun tabbatar da wasu, wasu har ma ayoyin Alkur'ani ma ya ambata. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. A gane ko? Wa iddu lahum masadatun min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Suna nan da ayoyin Alkur'ani da dama wanda sun yi magana akan soja da maganar ɗan sanda da maganar custom da immigration. Don wannan akwai su a musulunci. Saboda haka ba laifi ba ne idan ka ɗauki ƙara ka kai gaban ɗan sanda. Shi ya yi ɗan sanda ɗin fa asali fa ba fa abokin gaba ba ne. Yanzu ne muka canza abin muka mai da wato zuwa gun ɗan sanda gaba. Ka gane? Asalin zuwa gun ɗan sanda ba abin gaba ba ne. Cikin raha ma sai ku kare ku je gaban ɗan sanda ya yi sulhun ku kawai ku tafi abin ku. To yanzu ne aka canza da mu masu kai ƙara gaban 'yan sandan da 'yan sandan duk sai muka caccanza abu. Su ma 'yan sandan da zaran ka kai ƙara ka kai musu nama, kai ma da zaran za ka kai mutum ƙara sai ka bi hanyar ci masa mutunci. Ba shi ne duk abin ya dama mana ba. Amma ɗan sanda ai mutum ne mai sulhu kawai. Ai sulhu aka ce ɗan sanda yi. Kuma ɗan sanda yana guri tun da shi hukuma ne, kai ba za ka zalunci abokinka ba dan ka san in kai zalunci ga hukuma za ta kama ka. Ba shi ba ne kawai. Abincin da abin yake. To amma sai mu murɗa abin sai mu mai da shi cin mutunci. Shi yasa da zaran mutum ya ɗauko maka polis to kun ɓata kenan da wannan mutumin. Amma asalinsa ba haka ba ne. Ka fahimta? Asalinsa sulhu ne. Abu ne wanda kuka kasa daidaita tsakaninku, zo mu je gaban hukuma. Sai ku je gaban ɗan sanda, ya kaza kaza kaza, eh, sai ya ce hukuma ta ce ku yi kaza ku yi kaza, shikenan. To mun gode mun gode, sai a gaggaisa sai a tafi. Shine fa kawai. An zo lokacin da sai rubuta, to shi tunda gwamnati ta ce rubuta, yanzu mutum nawa yayi wa sulhu yau? Ka gane? Eh, ya rubuta, eh, da wane da wane ma sun zo na musu sulhu. Ba shine statement da ake ɗauka ba? Da wane da wane ma na musu sulhu, shine fa asalin abu. To mu ne muka dinga jujjuyawa da mu da su hukuman da mu talakawan, muna ta murda abin, muna ta mai da shi bala'i, muna ta mai da shi bala'i. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane wata ni'imar da ya musu sai sun fara canza ta, sai Allah ya ta tura musu ƙeya, sai ta tafiya. Shikenan kaga har abin ya zo muka shiga halin da muke ciki a yau. Amma asali dan sanda ba abokin gaba ba ne, kuma kai gaban mutum, kai mutum wajen dan sanda ba gaba ba ne, sulhu ne asalin abu. Ina ba da an bayyance. Kuma muna fatan su ma jami'an tsaron mu su ɗauki wannan matsayin su na asali, su ɗauki su cewa su fa gwamnati ta kawo su mutane ne masu sulhu, masu hana zalunci, ba su ne za su yi zalunci ba. Kuma yanzu kuma talakawa da za ku je gaban ɗan sanda, ku sani cewa ba kun kai mutum gaban ɗan sanda don cin mutuncinsa ba ne, a'a, dan a yi sulhun tsakaninku. Shikenan, in aka yadda aka bi wannan sai me? Balle ma za a ɗauki kujerar yafiya, kowa a ɗau rigar yafiya ya sa, ka ɗau hular yafiya ka sa, ka ɗau kujerar yafiya ka zauna a kai. To ƙarshen ta ba police station ɗin kuma sai ciyawa ya tsiro ba. To wa zai je? Kowa yafe kowa. Sai me? To na yafe ma, za ka yi ƙaranka? Ka yafe mu, za ka kai ƙarana? Sai alƙali ya zo kotu ya zauna, ya yi bacci, ya yi bacci, ya bacci, lokacin tashi ya sa hannu ya tashi ya tafi abinsa. Babu masu ƙara. To kowa ya fi kowa. Sai me? To kaga da mutane sun ɗauki wannan da duk an samu sauƙi. Amma ƙarancin haƙuri, tsokala ya yi yawa wajen masu tsokala, wanda ake tsokala kuma ba su da haƙuri, shine sai rikice ta rikice. Allah sauƙi. Na'am.
To alhamdulillah,